Abinda nake son ambata, malam, akwai wani mutum da yayi duk wanda ya tausaya Allah zai tausaya masa.
Na'am.
Dab da sallah, ba wannan sallah ba, waccan da ta gabata, ba an yi sallar layya ba?
An yi sallar azumi sannan aka zo sallar layya.
To da aka yi sallar azumi, to ba sallar azumin ba, wata sallar layya da ta gabata ta wata shekara.
Shekara iri ta wuce.
Ya haɗa kuɗi, iyalan suka dame shi, saura kwana 20 sallah. Suka matsa masa, mai gida, saura kwana 20 sallah baka siyo mana rago ba. Ka san da yara da mata mafi yawancinsu ba sa iya gane halin da ake shiga.
Na'am.
Cikakken namiji ko shine mai shanye azabar damuwa, wanda ba sai ya gwada mai iyalansa ba ta ina kawai za su tsira, zai nemi musu halal. Suka matsa mai, shi kuma ba layya bace a gabansa, magana kuɗin makaranta da abinci yake nema. Amma sai ya samo kuɗi ya je sai rago naira 42,000 a kasuwa. Ya gama sayayya rago, sai tadda dan matashi, dan saurayi da yake ganin shi a masallacin anguwarsu, dan shi malam din da ya sayi ragon shine limamin anguwar.
Na'am.
Ya ce yaro, ya ce zo, ya zo, sai ya ce ga rago na, don Allah ka kai min gida. Ya ce Allah shi gafarta mala, yanzu kuwa. Yaro ya karɓa. Da yaro ya tafi zai je ya kai rago, sai ya mantuwa.
Shi yaro.
Yaro kuma sai ya duhun kai. Da yake yaron bai zauna a Zazzau ba, kasan da ya zauna a ƙasar Zaria, ba zama ya ƙasar Kanawa ba, to zai tambaya ga gidan malam. Ya kasa gane shi ne a hannun hagu ko a gidan a hannun dama. Kawai sai faɗa gidan hannun dama. Ashe gidan makotan malam ne, kuma gidan marayu ne.
Allahu.
An kashe ubansu a yaƙi.
Wayyo Allah na.
Uwa tana wanke-wanke, ƴaƴan suna mata ɗauraya. Ƴaƴan suna mata ɗauraya, abin ban tausayi. Suna cikin ɗauraya kawai sai suka je rago an shigo da shi. Yaro na shigowa ya sallama, sai ya ce da ita, hajiya gashi in jimala ya ce a kawo muku rago. Sai ta ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kaga ai sai farin ciki.
Sai farin ciki.
Sai farin ciki fa malam. Wai ba Kano ya zo Zaria, za ga yana ta murna, har ɗaukar hoto yake.
A ina?
Saboda haka a Zaria mana malam, to ka taba ganin birni a Najeriya ne ya wuce? Saboda haka matan nan ta jin daɗi.
Na.
Da matan nan ta ji daɗi, ayan sai suka daina wanke-wanken, sai tsalle. Dan ubansu ya mutu, sun cire rai za a yi musu layya.
Wayyo Allah na.
Malam ya gama sayayya kasuwa ya dawo gida. Sai ya tarar gida babu alamar rago, ba sawun rago, ba kukan rago, ba dasar rago, ba turken rago. Bayan ya zauna ya ce hajiya ba a kawo rago ba? Mace ta ce a, ta ce ba a kawo rago ba. Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Raji'un na.
Shi dai kyakkyawan zaton da yake yi, yaron nan ba zai gudu da ragon nan ba, zai sai mai da rago ba.
Na'am.
Amma an yi kuskure ya kai shi wani wuri.
Subhanallah.
Kafin malam ya buɗe baki sai ta ce to, sai ta irin maganar kasan mata iyayenmu. Ta ce to sai me, na ji kukan rago tun ƙarfe 11 na safe a gidan marayunta. Tun lokacin yaran da suke tsalle suna farin ciki, ina ji har da uwar suna shewa. To ragonka ne aka gidan. Sai malam ya ɗora hannu aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai ta ce da shi to sai me, sai a karɓo.
In ji ita madan.
Eh to ai ka san wannan magana a wajen madam su ba laifi ce ba tsakaninta da Allah. Sai me, sai a karɓo.
Tunda babu wata mafita.
Sai ya gaya mata, ya ce mata a'a, ni ina jin kunyan Allah wanda ya tausaya min ya bani hanyar da zan sayi wannan ragon, kuma ku ya tausaya muku ya baku ba a kashe ni ba. Ya ce yanzu kin ce na sa yara farin ciki marayu, in na ƙwace ragon nan na ce ragona ne su yi haƙuri, to za su yi kuka. Ya ce to ina jin tsoron fushin da Allah zai da ni idan na sa maraya zubar da hawaye. Ya ce ki yi haƙuri wa masu hanyoyin Allah, in maka tausaya masa Allah zai buɗa mana.
Gaskiya ne.
Sai ya ga duk magana da ya gaya musu da ya gidan sun ji, amma ba su yadda ba. Amma ba yadda za su yi da shi tunda tsaye namiji ne a gidansa.
Na'am.
Sai ya nemi 45,000 da daddaren nan. Ya nuna ma matarsa da 'ya'yansa, gobe da safe zan tafi kasuwa in siyo wani ragon. Kaga abin da ya yi kyau.
Ya yi kyau.
A ka'ida ba sai ya nuna musu ba, amma sai ya nuna musu dan su samu natsuwa, saboda kada su rinka kullatar waɗancan mutanen da sun musu laifi sun tafi da kayansu. Da ya tafi kasuwa da safe, sai ya tadda wani, sai ya ce Allah shiga gafarta malam, kada ka shiga kara, wurin nan ya taɓe. Ka san kara ko? Yawwa, ka san kai saboda kuna da Hausa, Hausa mai ƙarfi. To amma da yake mu muna abin nan ne shi yasa. To ya ce wurin a caɓe yake, ka zauna nan, za su zo da ragunansu, ba sai sun shiga kasuwa ba, ba ruwanka da dillalai, ka siya ka koma gida. Shi kuma ya ɗauka shawara ne, kuma zuciya tana da tausayi. Sai wani bawan Allah ya ɗauko ragunansa guda 11 a mota, da ɗansa da cikinsa, kuma boss ɗinsa ce. Za su zo kasuwa da niyyar ya siyar, shi ya kewata su, ya je gida ya hidima. Sun kusa kasuwar, a hanya sai ya doki wani rami, sai ya haɗarin mota da raguna. Sai da mota ta juya sau biyu a titin kuma ta zauna. Jama'a sun faɗari wanda suka kewaye suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗansa bai ji ciwo ba, shi bai ji ciwo ba, duk ragunan babu wanda ya koje, kuma motar babu inda ta tsage ko gilashi ya fashe. Ka san in ba Allah ba ya isa wannan.
Babu sai Allah.
Da ya fito jama'a sun kewaye suna ce lafiya lau. Ya duba ya ga ɗan shi lafiya lau, ya duba ya ga komai lafiya lau.
A gaban mutane sai ce, ya Allah, tunda ka tausaya kai a tausayinka kai mun wannan kariyar, ni alƙawari ya Ubangiji, in na je kasuwa duk wanda ya fara taɓa rago, duk wanda ya zaɓa Allah a ciki na bayi saboda abin da kai mun.
Allahu akbar.
Shi kuma malam yana ce yana zaune.
Ina zaune a jira a kawo raguna.
Eh. Tun ba a gama fakin ɗin mota ba ya je leƙa mota ya kama babban, ya san kuɗin shi 45,000 bai sai mana ragon ba.
Na'am.
Kaga ina nuna mana idan mutum ya fahimci tausayin Allah, ya san Ubangiji mai tausayi ne, ya tausaya, wallahi Ubangiji ba zai bari ya ji kunya ba. Sai mai mota ya ce da shi, a wannan kake so? Tun kafin ya fito je kawai mai mota yana alhamdulillah dan ya bashi labarin abin da ya faru da shi. Sai ya ce ni ne ma Allah alƙawari don da ya fara tar rago na bashi, dan haka wannan ragon na baka shi saboda Allah. Malam ya karɓi rago ya mamaki ya koma gida. Sai hajiya ta gansa da ragon da ya fi wancan da ya siyo jiya nan aka ba wadancan. Ta ce ina ka samu rago? Ya ce wallahi Allah ne ya bani. Ta ce Allah? Ya ce ƙwarai da gaske. To ba Allah ba ne ke ci da wanda ko mutum baya so ban Allah tausayin bawa sai a kira ka a baka. Allah ke da wannan ke da wannan damar.
Na'am.
Ya ce kin ga kuɗin nan 45,000 ban taɓa kokobo ba, amma ga abin da ya faru da wannan, shi kuma ga abin da ya alƙawari, ni kuma ga abin da na yi. To shine ya fassara mata ma'anar hal jazawul ihsani illa al ihsan.
Na'am.
Akwai sakamakon da ya wuce kyautatawa game da kyautatawa? Duk wanda ya yi abu don Allah sai Allah ya masa. Kuma wannan tausayin Ubangiji ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa yake buɗa mu bayi hanyoyin cin abinci iri-iri, wurare daban-daban a zo a ci abinci. Wannan aikin Allah ne.
Gaskiya ne.